Abban Sojoji, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 38. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda idanuwansa na kumshe yana sauraron ta. Left hands ɗinsa ne riƙe da bottle ɗin wata, yayin da ɗayan hannun kuma ya mayar da shi jikin bango ya dafe. Sai kuma na a gabansa suna fuskantar juna. "Haɗiye wannan kuka, bana so." Cikin hanzari sai shi ta dakatar da kukan na ta shiga taitayinta. Ba komai take kallo ba face damtsin hannunsa, tunani kawai take yadda zai kai mata naushi. Tabbas ta san sai dai uwarta ta haifi wata. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin natsuwa ya soma magana, "Tambaya biyu kawai nake so ki bani amsa, wace ce ke kuma waye turo ki?" Cikin rawar murya Sirri ta ce, "Ni ba kowa ba ce kuma babu wanda ya turo ni." Interrupting ɗinta ya yi da cewa, "Ki mun magana a hankali don bana fahimta sosai." Gyaran murya ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Sunana Serish kuma ni babu wanda ya turo ni. Ban zo da nufin na cutar da kowa ba. Aiki kawai nake don na samu." Buga wall ɗin da ya yi ya sa ta dakatawa tsorace na cewa ya turo ki. Hankali a tashi ta ce, "Allah shi ne shaidata, wallahi ni babu wanda ya turo ni. Ban zo da nufin na cutar da kowa ba, ‘yan uwana ne ba sa da lafiya, an kwantar da su a asibiti, ana buƙatar kuɗin aiki, shine na nemi aiki a gidan wata haji." Sirish ta bata ɓoye masa komai ba, ta faɗa masa tas dalilin zuwanta da dalilin da ya shigarta da dalilin da ya sanya ta yi shiga na maza. Bata yi masa ƙarya ba ko kaɗan. Ta ƙarasa masa labarin tana faman zub da hawaye, tsoronta wani hukunci zai mata don ta san watan cin ubanta ne ya tsaya. Shiru suka yi na wani lokaci kafin daga bisani babban yayan ya ja da baya juya. Bedroom ɗinsa ya shige kafin daga bisani ya fito hannunsa ɗauke da wayarsa. Wuri ya samu ya zauna saman sofa ɗin sannan ya ba ma Serish ɗin damar ta matsau kusa. Sai da ta fara tattara hularta da mayafinta da ya yi watsi da su, ta riƙe su a hannuwanta, sannan jiki a sanye ta matsa inda yake kamar ma wadda ta yi wa sarki ƙarya. Jikinta sai faman kyarma yake yi. Ya ce, "Sunansu da sunan state ɗin da sunan hospital ɗin da aka kwantar da su and the detail. Sannan kuma da date." Murya na rawa ta ce, "Husana Sayyad da Jihar Sayyad, an kwantar da su a FMC Katsina." Duka ta faɗa masa har da date ɗin da aka kwantar da su da kuma duk dama kuma bata manta ba. Danna wayar ya shiga yi kafin daga bisani ya danna calling. Ta soma ringing, nan take aka ɗaga wayar suka soma magana. Duk Serish na tsaye tana kallon sa yadda yake speaking a natse. Ba kowa ya kira ba face babban likita. Dama already sai da ya fara tura masa message na sunan yaron da bayanan da yake son sani sannan ya kira. Kuma ma an ci sa'a on duty yake. Tabbas ya yi mamakin ganin kiran Surgeon General Rafayet, kuma ya yi mamakin jin sunan yaran da yake son a duba mishi files ɗinsu. Tabbas ya san yaran waɗanda Umar ya taimaka daga wurin police. Ran shi ne ya bashi cewa mai bi ma Umar ya sanar mishi game da su ne, that's why yake neman information a kansu. Without wasting time, babban likita ya binciko masa files ɗinsu, su Husana da Jan na rashin lafiyarsu. Duka bayanan ya masa snapping ɗinsu, ya tura masa ta WhatsApp ɗinsa. Bayan sun kammala phone ɗin ne SGR ya shiga WhatsApp ɗinsa ya duba, sai ga files ɗin yaran na rashin lafiyarsu raɗau da sunansu a jiki, Husana Sayyad da Sayyad da Jihar Sayyad. Ajiyan zuciya ya saki yanzu ya shaida maganar yarinyar. Duba time ɗin yayi, dare yayi, ga kuma wani bacci da yake ji, gashi ko dinner ɗin sama bai samu ya ci ba. Ga yarinyar nan da take tsaye duk ta bi ta tsorata, dan ma yana ganin yadda yatsun kafar ta ke kyarma. Gyaran murya yayi sannan ya ce, "Ba kya da matsala. Shikenan. The mistake you made shine shiga na maza after knowing that it is forbidden in Islam for a girl to dress like a male." Ya yi magana yana danna wayar a hannunsa. Muryanta na rawa ta ce, "Ba zan ƙara ba." Jinjina kan sai kafin ya ce, "As from now, I don't want to see you wearing this dress again. You can go." Ya bata umarnin ta tafi. Wayyo Allah, Samsiri ta gaza rufe bakinta don mamaki. Kama hanya fita ta tana waiwayensa, da kansa ya shiga serving dinner ɗinsa yana ci. Tsantsar farin ciki ne ya cika Siri, san ma ta rasa inda za ta tsoma ranta. Ai tana fita daga faɗinsa ta buga wani uban tsalle na murna, fuskan nan kamar wacce aka yi wa albishir da gidan aljanna.
Watsawa ta yi da gudu-gudu, sauri-sauri, tana tattaka stairs ɗinta tana saukowa down. A babban falo dama babu kowa nan fa ta shiga rawar murna tana zagaye sofa ɗin da ke a falo kamar ma wata 'yar baby. Duk wannan abun da take yi akan idanuwan SGR, domin kuwa ya biyo bayanta, ashe yana daga can upstairs yana kallonta, dan ma bai cika yadda da mutane ba, shi yasa ma ya following back ɗinta dan ya ga reaction ɗinta da za ta yi bayan da ta fita daga part ɗinsa. Abun da ya tsammani ba shi ya gani ba, zura hannayensa ya cikin aljihun wandon baccinsa yana kallon ikon Allah. Sam Serish ba ta san babban, ba ta ma san babban yaya yana kallon ta ba, ita kaɗai ta san farin cikin da take ciki. Ta jima tana mamakin SGR, yadda SGR ya kasance mai matuƙar sauƙin kai, har ma a haka tunaninta ma zai bata horo mai tsanani, daga nan a kore ta kuma daga gidan. Serish bata kai ga ƙare mamakinta ba. Yanzu abin da ya rage wanda take yi ma fargaba shine sauran matasan gidan, shin za su amince a ranar da ta bayyana kanta? Ranar da ta bayyana kanta a matsayin mace? Uwa uba abbansu kuma tuna wannan yasa jikinta ya sanyi, dakatawa ta yi daga yin wasan da take yi na zagaye gurin. Jiki a mace ta kama hanyar bedroom ɗinta, ranta ne ya bata cewa akwai mai kallonta. Cikin sauri ta juya ta kalli upstairs, a time ɗin ma har SGR ya bar wurin ya koma part ɗinsa. Ganin wayan yasa ta sauke ajiyar zuciya, ba ɗakinta ta wuce ba, ɗakin Anti Azumi ta wuce, don sam ta gaza ma daina murna, ta fi son ma ta sanar mata abin da ya faru yau ɗin nan da zafi zafinsa. Har yanzu hannunta na riƙe da hularta da mayafi, duka mata bi ta kankame su a hannu. Tsayawa ta ya ƙofar ɗaki tana bubbugawa. Azumi da ke zaune saman dadduma ta sha hijabi a jikinta, ga Alkur'ani mai girma a gaban hannunta. Hannunta kuma riƙe ne da casbaha ɗayan, sai faman gyangyaɗi take yi. Jin bugun ƙofa ya sa ta cewa, "Wane ne?" Sirri da ke tsaye a ƙofan ne ta ce, "Ni ce Anti Azumi." Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Ashe baki bacci ba." Ta yi magana tare da tashi daga darduman ta buɗe mata ƙofa. Shiga ciki Sirri ta yi tana faman zabga murmushi. A ɗan ruɗe Azumi ke kallonta bayan ta rufe ƙofa ta ce, "Yau wata rana Sirri ke ce da murmushi haka a fuskar ki? Wani albishir ne aka yi miki haka? Cause I forgot when last na ga wannan annurin a face ɗinki." Cikin mamaki Azumi ke mata wannan magana kafin nan ta mayar da idanuwanta kan hular Sirri da ke riƙe a hannunta, ta kuma cewa, "Ikon Allah, yau kuma hular ce ma da mayafi duka a hannu." Dariya kawai Sirri take yi, da ƙyar ta tsagaita dariyan ta ce, "Anti Azumi, abun mamaki, abun farin ciki." Cike da ɗauki Azumi ta ce, "Menene shi?" Nan Sirri ta shiga zayyana mata abun da ya faru tsakaninta da babban yaya daga farko zuwa ƙarshe. Baki washi Azumi ta ɗaga hannuwanta sama tana cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Na ji daɗin wannan lamari Sirri, domin dai kuwa babban yaya shine na fi ji dama. Gashi kuma cikin sauƙi ya amince, wayyo Allah murna, ban san inda zan saka kaina ba don daɗi." Cike da jin daɗi Azumi ke magana fuskar ta a washe. Sirri ta ce, "Amma Anti Azumi, su fa sauran kina ganin za su amince in suka sani? Ni ina tsoron ta yadda zan fara fitowa a matsayin mace cikin gidan nan." Ta yi maganar murya a sanye tana kallon Azumi. Karasawa Azumi ta yi ta dafa kafaɗar ta sannan ta ce, "Sirish, matsalar ki ta zo ƙarshe. Tun da har babban yayan su ya amince, ba kya da sauran damuwa. Abban su ne kawai za mu jira mu ji ta bakin shi. Yanzu abin da nake so da ke, ki je kawai ki kwanta ki bacci, zuwa gobe za mu ga yadda badakalar za ta kaya. Idan matasan gidan nan suka ga Tukur mai aikin su a matsayin mace, lallai kan akwai tashin hankali." Azumi ta yi magana da dariya kan fuskarta. Sarish kuwa dafe saitin zuciyarta ta yi tana zazzare idanuwan ta ce, Allah ya sa masu amince su ma. Insha Allah, Azumi ta bata amsa at what suka yi sallama. Sarish ta koma bedroom ɗinta cike da zulumi, hayewa ta yi saman gadonta ta janyo filo ta runguma tana sakin murmushi tunawa da haɗuwarsu ta yau da babban yaya. Allah kenan, a daren nan Harun ya kuntata mata. Har ma ta yi addu'ar sai Allah mai nuna masa iyakarsa a kanta. To yanzu ga iyakar tasa nan, muddin ma sauran suka amince da ita kuwa ta ci alwashin sai ta ci mutuncin Harun. A fili ta soma magana, gajen haƙuri kenan irin na ɗan adam, yanzu da na kashe kaina da shi kenan ma na yi wa kaina, ashe Allah yana dab da kawo min sauƙi a rayuwata. Ta faɗi haka tana faman murmushi. Wani irin nishaɗi take ji a yau, ta kuma ce, "Anya ma zan iya bacci kuwa? Gashi ina fargabar mai zai faru gobe. Gwara kawai ma na yi bacci na, goben ta yi sauri a yi ta kawai ta ƙare," in ji jalasa jalasa.
In sahaba in sahaba shine kawai. Tana gama faɗan hakan bacci awon gaba da ita. Kai kana ganin yadda Rishi ke bacci kasan tana cikin kwanciyar hankali. Murmushi Hafsat Bature ta yi tana kallon wadda ke tsaye shigowar ta kenan ta window ta biyo da siffar farar tantabara kasancewar ta aljanar Serish. Hannu ta saka ta janyo bargo ta lulluɓe Serish da shi sannan ta ɓace ɓat. Kwance suke cikin sto ɗin su biyu abunsu kamar yadda jaɗin ta saba yi musu dabara na jera musu jarkoki su koma kamar single bed sai su kwanta suna facing ɗin junansu, san ma bacci ya gaza ɗaukan su, zulumin su mai zai biyo baya. Wata alƙibla a rayuwarsu za ta fuskanta, wace alƙibla ce yanzu rayuwarsu za ta fuskanta? Jihad, idan Anti Hafsat ta zubar da mu ina kuma za mu dosa? Husana ta tambaya tana kallon Jihad wadda ma ta zuba mata idanuwa. Cikin sanyin murya ta ce ni ma kaina ban sani ba Husana, ina tsoron hakan. Ta faɗi haka ne a karye. Husana ta ce dama Allah ya ɗauke mu kawai ya kai mu duniyar sama ko duniyar taurari, inda ma ba mutane mu yi rayuwar mu mu kaɗai ba tare da mu yi rayuwar mu mu kaɗai tare da ya Umar, tunda kowa ma baya son mu, shi kaɗai ne ke son mu ko? Dama Allah ya ɗauke mu dukan mu uku ya kai mu can. Wannan magana ta Husana ta sa jaɗin fashewa da dariya daga kwance da take suka rinka babbaka dariya kamar me. Husana ta ɗan ɓata fuska don ita ba da wasa ta yi maganar ba. Da ƙyar ja ta jinkirta dariyarta ta ce sorry Husana, dole ma na yi dariya mana. Wa kika taɓa ganin an ɗauke shi daga nan an kai shi sama eh? Shiru ta yi tana zumbura baki. Ja ta ci gaba da cewa sannan kin ce tare da ya Umar kaɗai za mu tafi saboda yana son mu. Shin kin ma manta da Sirish ne? Ita kuma fa akwai wanda ya mana wahala ne kamar ta? Sirish fa tana son mu fiye da kowa na duniyar nan saboda mu fa ta shiga duk wani hali da take ciki a yanzu, duk da ban san yaya rayuwarta take ba. Wani irin kuka ne ya ci ƙarfin jihar har ma ta kasa ƙarasa magana da take yi, domin a lokacin gabaki ɗaya hankalinta ya tashi kamar ba ita ce take dariya yanzu yanzun nan ba. Nan take jikin Husana ɗin yayi mugun sanyi tunawa da Sirish ‘yar uwarsu mai tsananin son su da ƙaunar su. Tuni ita ma idanuwanta suka cicciko da hawaye, murya na rawa ta ce ya Allah, ya Allah, haɗa Sirish, ya Allah hadda Sirish za a haɗa mu a kai mu duniyar taurari. Dakatawa da magana ta yi ganin jihar da ke kuka ta fashe da dariya, wato ta yi tazarce daga kuka da take zuwa dariya ba don komai ba sai don jin abin da Husana ke cewa wai Allah ya haɗa duka da Sirish ya kai su duniyar taurari. Share hawayenta ta shiga yi tana faɗin Husana wasan ya isa haka, mu yi magana ta hankali. Yanzu ya za a yi Umar ya san halin da muke ciki kafin Hafsat da mominta su sa a zubar da mu. Ya kamata mu yi tunanin hakan, in ba haka ba za mu shiga wani mugun hannu ne ko kuma mu ƙare rayuwarmu a daji. Jinkirtawa ta yi da magana tana sauraron shawara daga wurin Husana. To ya za mu yi mu sanar mishi Jihad? Bayan kullum wancan matar mai kama da samodawa mai kumatun alkubus tana tsare mu da ido, duk ma in ya zo tana hana mu kwakwaran motsi. Shiru Jihad ta yi, tabbas dole su nemi mafita, in ba haka ba za su fuskanci tashin hankali. Can ta yi wani dogon tunani ta ce Husana, me zai hana mu samu fefa da biro sai mu rubuta mishi. In ya zo sai ki lallaba ki san yadda za ki yi ki tura masa aljihunsa. Ko da rungumansa ne sai ki kamar ma yadda ma kika a asibitin nan kin tuna? Murmushi Husana ta saki an zo inda ke yi mata kaikai. Kallon Jihad ta yi ta ce shawara mai kyau, amma ta ya za mu rubuta mishi to? Ba ma da fefa da biro Jihad. Shiru Jihad ta yi kafin ta ce akwai. Na tuna a cikin wannan ɗaki da momin Hafsat ta kai mu a cikin wannan 'yar lokar na ga memo da biro. Cike da farin ciki Husana ta ce dama ƙofa a buɗe take. Yau ta ma manta ma bata rufe ba. Jihad ki lallaba ki ɗauko ki rubuta masa. Miƙewa Jihad ɗin ta tana faɗin zan fita dan Allah Husana kar ki biyo ni kin ji, na san halinki, in kika ja asirin mu ya tono kashin mu ya bushe mu duka. Murmushi Husana ta saki tana cewa sai dai kan in baki daɗe ba, kin san ina jin tsoro fa ni kaɗai ne a nan, in na kalli kin daɗe to zan biyo ki. Kar ki damu zan dawo da wuri, kin ji? To shikenan. Husana ta ɓata amsa. Ficewa jaɗin ta cikin sanda take tafiya babu kowa wayam sai hasken da ya gauraye ko ina. Wucewa ɗaki ta yi a hankali ta tura ƙofa ta shige cikin hanzari ta nufi durowa ta zaro gidan farko. A nan ta ga memo ɗin da biro da ta gani. Fiddo su ta yi jiki na rawa ta aza memo a saman durowa ɗin da yake ƙarama ce. Daga tsugunnen jaɗin ta soma buɗe papers ɗin sannan ta aza biro ɗin ta soma rubutu kamar haka. Ya Umar, na jima ina so na faɗa maka halin da muke ciki. Wallahi ba ma jin daɗin zama a gidan nan saboda Ba sa son mu, uban aiki suke samu, har bugun mu suke yi. Don Allah ya Umar, in ka ga wannan takardar ka taimaki rayuwar mu kamar yadda ka yi niyya, ka tafi da mu inda kake rayuwa. Kamar daga sama za ta ji an ce, "Sannu, sannu da ƙoƙari." Jin wannan magana a bayan ta yasa ja dakatawa da rubutun da take yi. Hankali a matuƙar tashi, idanuwanta sun firfito a zare, jikinta ya soma wata iriyar kyarma. Tuni zufa ta soma gangarowa daga kan fuskarta da jikinta, dan ma bala'i hatta fefa ɗin da take rubutun a samanta ta jiƙe sharkaf da gumi da take fitarwa. Samja ta gaza yin ƙwaƙƙwaran motsi saboda ta riga da ta gane muryar wace ce. Idasa shigowa ta yi da wannan takun nata, jikinta na sanye ne da sleeping dress red color masu zanen flowers a jikinsu. Abin ga fara ta fito ɓau a jikinsu, kanta ko mayafi babu, ba kowa ba ce wannan face Anti Babba. Lokacin da ta isa inda jaɗin take, hannu ta saka ta fisge takarda da take rubutawa, ta ɗago da ita tana karantawa. Zaro ido ta yi, hankali a tashi ta ce, "Ke, dan ubanki ni zaki tona wa asiri?" A'a. Ke, dan ubanki ni zaki tona wa asiri? Wato Umar kike rubuta wasiƙa dan ma ki faɗa mishi abin da muke muku ko? Wallahi kin shiga uku, ba zan ƙyale ki ba sai kin yaba wa aya zaƙinta. A masifance take magana, ƙarshe ta yi wurgi da takardar ƙasa, sannan a zafafe da wannan hannun nata ƙirar samodawa ta damƙo mayafin da ke lulluɓe akan ja, nan take ya sulɓe ƙasa. Hakan ya bata damar damƙar gashin kanta. Wani irin zafi ne ya ziyarci ja saboda riƙon da Anti Babba ta yi wa gashin kanta. Janyo gashin ta yi ta ɗago ja ɗin da shi, jikinta sai kyarma yake, duk ta bi ta rurriƙe hannu Anti Babba da ke riƙe da gashin kanta tana faɗin, "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan." Ai bata ƙarasa ba Anti Babba ta kai mata naushi a bakinta. Nan take jini ya soma zubowa daga bakinta, leɓenta suka faffashe saboda tsananin azaba da raɗaɗi, ya sa Jihad fashewa da wani irin matsanancin kuka na tsananin tashin hankali. Wurgi da ita Anti Babba ta yi, Jihad ta tafi jiki a mace ta zube ƙasa, tattakawa Anti Babba ta dinga yi zuwa inda take dan bata gama dukan nata ba. Tashi zaune Jihad ɗin ta tana jan jikinta da baya da baya tana faɗin, "Dan Allah ki haƙuri, ba zan ƙara ba, na san na yi kuskure." Ke ƙaramar 'yar iska ce, bari in faɗa miki, baki san ma ko ni wace ce ba ko? Har ni zaki wa iya shege cikin gidana? Ni zaki tona wa asiri wurin Umar? Idan na so yanzu sai na saka wuƙa na yanka ki, sha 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 kawai. Ta ƙarasa magana tare da sake damƙo gashin kan Jihad ɗin ta shiga yi mata wani azaba da shi. Ta ja shi da ƙarfi tamkar za ta tsige shi daga kanta. Tuni idanuwan Jihad ɗin ya jajir, wasu irin jijiyoyi suka fara firfito mata a gashinta. Dan ma rashin imani, Anti Babba sai ta naɗe gashin a wuyan Jihad ta shaƙe ta da shi. Gadan gadan za ta kashe ta. Murya a shaƙe Jihad ke fidda wani sounds tana faɗin, "Ah, ba zan ƙara, wayyo Allah." San ma Anti Babba ba ta da niyyar ƙyale ta, sai ma ƙara shaƙe ta da take yi. Kamar daga sama Husana ta faɗo ɗakin saboda ta jiyo ihun Jihad. Da farko sai ta yi tsammanin kunnanta ne suke mata gizau, amma rashin kwanciyar hankali da jin bugawar zuciya ya sa Husana gaza samun natsuwa, ta fito don ma ta zo ta ga wani hali Jihad ɗin ke ciki take irin wannan kuka na masifa. Ai, don ta zo ta kalli wani hali take yi akan rubuta wasiƙa ɗin. Shine ta tarar da wannan tashin hankali, ihu ta saki a hukace ta watsa da gudu inda Anti Babba ta shaƙi Jihad ɗin a jikin wardrobe. "Kada ki kuskura ki ƙaraso, in ba haka ba zan haɗa da keke ma." Anti Babba ce ta yi ma Husana wannan magana ba tare da ta janye hannuwanta daga wuyan Jihad ba. Cikin kuka Husana ke faɗin, "Ki sake ta, ki ƙyale ta, kada ki kashe mun ‘yar uwata." Amma sam Anti Babba ta ƙiya. Ganin Jihad ta soma kakarin sheƙawa bazawai sa Husana fita hayyacinta, ai kuwa ta daddage da iya ƙarfinta na ƙarshe ta samu damtsin hannun Anti Babba ta gartsa mata lafiyayyen cizo da haƙoranta guda 30 cuf. A firgici Anti Babba ta sake jikin Jihad tana yarfa hannuwa da sai ga jini na ɗigowa. Cikin hanzari ta saka ɗayan hannuwan nata ta zame hannun rigar jikinta don ta gama inda Husana ta cije ta. Wurin yayi wani jajirga sahun haƙoran Husana nan ras sun huda a faran fatar hannunta. Dama gashi kuma dumurmura ta samu hoto. Ai cike da jin raɗaɗi ta ce, "Inna lillahi wa ni kika caza, ni kika ciza, har ma kika fasa mun fatar jiki? Ya salam, kin mutu wallahi, kin shiga uku." Ta yi maganar idanuwanta jajur saboda ta ji raɗaɗin cizon ba kaɗan ba. Cizon Husana wurin har ma wani zogin azaba ma yake mata. Ja da baya Husana ta shiga yi a tsorace ganin Anti Babba na tunkaro ta kamar damusa. Gashi ja tun da Anti Babban ta sake ta ta sulale ta sume a ƙasa, balle ita ma Ta taimaki Husana. Hanyar fita ta nufa da gudu za ta fice. Cikin rashin sa anti babba ta sanya ƙafarta ta janyo ta taliyo kafar Husana. Ai kuwa ba ƙaramin buguwa Husana ta yi ba. Gaba ɗaya ta kife ƙasan tayis ɗin. Fuskar ta dafe nan take hayyacinta ta fita, hancinta ya fashe, jini ya soma kwaranyowa. Haka goshinta ma ya fashe da labbanta duk sun bi sun farfashe. Ihun azaba kawai Husana ke saki tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku, na mutu, na lalace." Anti babba ta ce, "Baki mutu ba dan ubanki, yanzu ne ma zaki mutu." Ta yi magana tare da kai hannuwanta kan gashin Husana wanda ma ya barbaje ƙasa. Ƙwaƙƙwaran damƙa ta kai masa, ta riƙo shi da kyau, ta janyo Husana da shi har sai da ma Husana ta miƙe tsaye tana ihu kamar ranta zai fita. Daddagewa anti babba ta yi da iya ƙarfinta na ƙarshe ta buga kan Husana jikin bangon ɗakin. "Wayyo Allah, zo ka ga yadda jini ya wanke bango." Razanannen ihu Husana ta sake na azaba tamkar maƙoshinta zai ɓullo waje. Nan take ta sulale ƙasa a mace. Ihun da Husana ta yi na ƙarshe wanda ya karaɗe ko ina har ya sa Hafsat da ke kwance ɗakin ta saman gadon ta farkawa a firgice. Ta daro daga saman gadon ta, jiki na rawa, ta fito ta tunƙari inda sautin ke fita. Cikin hanzari ta faɗo ɗaki. Gabanta ne wani irin mugun bugu ganin momin ta tsaye tana huci kamar wata zakanya, ga kuma twins ɗin nan da Umar ya kawo a baje a ƙasa jina-jina, musamman ma Husana an zubar da jini a jikinta. Hankali ta Hafsat ta ce, "Momi, momi, me nake gani haka? Me kika yi musu ne? Kashe su kika yi da hannunki?" Tsawa anti babba ta daka mata tare da cewa, "Eh, kashe su ne. Akwai magana ne? Babu ruwanki da ni, ki koma ɗakin ki zai fi miki." Cikin rauni Hafsa ta ce, "Momi, duk rashin imani na ba zan iya aikata abin da kika aikata ma yaran nan ba. Ashe ba kiya da imani ko? Ko misƙala zarratin, momi? Kisan kai da hannunki?" Bata ida sa magana ba saboda jin saukar wani azababben mari a kuncinta. Tashin hankali da ba a samu shi rana ko? Saboda zafin marin da anti babba ta yi ma Hafsat ya sa ta dafe kumatunta da idanuwa jajir take faɗin, "Momi, yau ni kika mara da hannunki? Na mare ki. Duk ke ce silar kika ɓata min raina har ma na aikata ma abin da na aikata yanzu." Shiru Hafsat ta yi yayin da idanuwanta ke fitar da wasu irin siraran hawaye masu zafin gaske. Jikin anti babba ne mugun sanyi ganin hawaye da ke fitowa a idanuwan Hafsat, ‘yarta ɗaya tilo. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Ba da san raina na yi hakan ba, Hafsat, ke kika bata min rai, da ɓacin ranki na kwanta. Cikin daren nan na fito saboda zuciyata ba ta mun daɗi, kawai dai na ga yarinyar nan Jihad ta nufo ɗakin nan, shine na biyo ta in ga mai za ta yi, ashe ma wasiƙa za ta rubuta ma Umar akan abin da muke aikata musu, da nufin in ya zo su bashi. Yanzu yaya zan yi, Hafsat? Na kashe su ba a hayyace na ba. In Umar ya zo ban san ma me zan faɗa masa ba." Ta yi magana tana ta yarfe hannuwanta cike tab da hawaye cikin tashin hankali. Murya na rawa Hafsat ta ce, "Momi, kin ja mana masifa ba da bala'i mu duka. Ni ban ji zafin marin da kika yi mun ba, domin dai wannan kaɗan ne akan marin da zamu karɓa ni da ke a wurin ya Umar. Wallahi ba zai ƙyale mu ba. Akan marin da zamu karɓa a wurin ya Umar, wallahi ba zai ƙyale mu ba. Yadda kika kashe su ke ma haka zai sa a yi miki hukuncin kisa, babu ruwana." Cikin shekar kuka anti babba ta ce, "Hafsat, yanzu dan na kashe waɗannan tsintattun marasa galihu ni ma sai Umar ya sa a kashe ni?" A tsiwace Hafsat ta ce, "Eh, dama menene alakar ki da shi da zai tausaya miki? Gwara ma ni zan tsira, ke kuwa yayansa kawai kike aure. Wallahi momi kin shiga uku, ga ki can an garkame ki a sel, ƙarshe a yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai har sau biyu saboda rai guda biyu kika kashe." Hannu anti babba ta aza a kanta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Laila, na ja ma kaina mutuwa a lokacin da ban ma shirya yin ta ba." Jiki a mace anti babban ta tsuguna inda Husana take kwance a mace tana faɗin, "Ke, ke, tashi, maza ki tashi don ubanki, wallahi ba za ku ja min bala'i ba. Hafsat, ɗauko min robar ruwa a firij don Allah ma in yayyafa musu ma ko sun tashi, ko sun tashi." Ta yi magana tana kallon Hafsa. Ficewa Hafsat ɗin ta yi da sauri, sai ga ta nan ta dawo hannunta ɗauke da butul na wata ta miƙa mata. Karɓa anti babba ta yi, jikinta na rawa ta cizge murfin ta shiga yayyafa ma Husana ruwan a jikinta. Ai ba lallai ta tashi ba. Duka duka nan wurin zamu dakata dai, sai mun haɗa littafi na gaba wanda in ma za ta tashi in ma ba za ta tashi ba, a littafi na gaba dai za ku ji yadda abubuwan za su kasance.